Allah ya ce su ne waɗanda suke bin manzon nan, annabin nan, ummiyin nan, Annabi Muhammad. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wadda sun same shi rubuce dalla dalla a hannunsu a cikin Attaura da Linjila. Ya amurhum bil ma'ruf, yana umurtansu da alkhairi, wa yanhahum anil munkar, yana hana su munanan ayyuka, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu dukkan dangin daɗaɗan abin da za su ci tsarkakakke wadda ba zai cutar da su ba. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, yana haramta musu haramtattun ababen da za su cutar da su wadda Allah ya hana. Wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, sannan ya ɗauke musu, ya sauke musu duk wani tarnaki da nauyi da aka ɗora musu a cikin shari'arsu. Fallazina amanu bihi, Allah ce waɗanda suka yi imani da shi, wattako wa azzaruhu, suka ƙarfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi. Me kenan? Alqur'ani da sunna. Ula'ika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne rabautattu. Kaga dai wurare da yawa a cikin Alqur'ani Allah ya tabbatar bayanai game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan birjik a cikin littattafan da suka gabata, amma saboda hasada da ƙin Allah suka juya baya. Saboda hasada da ƙin Allah suka juya baya, kamar ba su sani ba, kamar ba su sani ba, kamar ba su sani ba, kamar ba su sani ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ni mai gaskata abin da ya gabace ni ne na at-taura, wa mubashiran bi rasulin, sannan ina mai muku bishara da wani manzo ya ati min ba'di, wadda zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinat, Allah ya ce lokacin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu hadha sihirun mubin, sai suka ce wannan sihiri ne a fili, saboda haka ba za su bi shi ba. Amma ai sun san ba sihiri ba ne, sun san ba sihiri ba ne. Shi yasa yana daga cikin arziki da Allah zai maka a rayuwa shine kaga gaskiya, ka kalle ta a gaskiyan kuma ka bi ta. Kaga ƙarya, a nuna ma ƙarya kuma ka ganta a ƙaryar kuma ka ƙaurace mata. Wannan ba ƙaramin arziki Allah ke ma mutum. Wani ko nasiha, wannan ko nasiha za a mishi sai ya tunzura. Ko nasiha, abin da kuma za a mai nasiha nan shi ma ya san ba daidai ba ne, ya san ba daidai ba ne. Kar ka yadda malam, duk inda za a gaya ma gaskiya ko mai gaya ma gaskiyan yana yi ta fiskar da bata dace ba, inda gaskiya ne ka yi haƙuri ka zauna da shi. Mafi munin zama shine ka zauna da wadda ba zai iya gaya ma gaskiya ba. Mafi munin zama ka zauna da wadda ba zai iya gaya maka gaskiya ba. Duk mutumin da ka san in kai ba daidai ba zai gaya ma gaskiya, ka yi haƙurin zama da shi, ko da baka jin daɗin yadda yake maka. In dai zai iya gaya ma gaskiya, ka yi haƙurin zama da shi. Ka kuma ma kanka tarbiyyar karɓan gaskiya duk yadda take. Mutum ne a cikin mutane, ka yi ba daidai ba, sai ya ce abin da ka yi ba daidai ba ne, kaza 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 kaza. Idan ya yi ne don ya tozarta ka, ya yi wa kansa. Amma in abin da ya faɗan gaskiya ne, ka ɗauka ka yi aiki da shi. Jama'a mun fahimta? Kar a faɗi gaskiya ka ce wai don ba a zo maka da uslubin da ta dace ba, ba za ka karɓa ba. A'a, in dai gaskiya ce ka yi amfani da gaskiya. In dai gaskiya ce ka ɗauke ta a gaskiya. Shi wadda ya yin in ya yi ne don ya tozarta ka, ai shi da ubangijinsa. Shi ne za ka ji ana cewa Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah ka nuna mana gaskiya a gaskiyanta ka ba mu ikon binta. Allah kuma ka nuna mana ƙarya a ƙaryanta ka ba mu ikon ƙaurace mata. Ba ƙaramin arziki ba ne.
Duk wanda zai zo ya nuna maka ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, yadda ya kamata shine shi yayi nasihar a yadda ya dace. Amma kar ka ce don bai yi a yadda kai kake so ba, ba za ka ɗauka ba, za ka ɓarar. To lokacin da aka zo musu da gaskiyan sai suka ce a'a, wannan sihiri ne mabayyani. Mun yi bayani a baya me ya ɗauke su zuwa ga haka, hasadar manzanci da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Larabawa. Su kuma mutanen Makka sun ƙi su ba da kai saboda ba a ɗauki manzon a cikin wadda suke so ba, ba a duba wani babba a Makka ko a Ta'if an ba shi manzancin ba, su kuma suka ce ba za su bi ba. Kaga dai ai dukkan warja ce. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Eh, ƙarya na ƙarshe kenan shine kama Allah ƙarya. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-kadhibu alayya laysa ka kadhibin ala ahadi. Yi mun ƙarya ba ɗaya ba ne da yi ma wani farar hula ƙarya. Annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya ya nemi wajen zamansa a wuta. Eh, to balle a ce wa Allah ka ƙirƙiri ƙarya ka jinginawa. Duk abin da kafirai suke kai ƙarya suka ƙirƙira suke jingina ma Allah. Ci a Uzairu ɗan Allah ne, Almasihu ɗan Allah ne, a wane ne ɗan Allah ne, duka ƙarya ne. In ya ƙuluna illa kadhiba. Allah ya ce ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah. A ce maka akwai wani waliyi da zai zo ranar lahira, ka san wai ko baka so in ka yi ɗariƙa sai ka shiga aljanna, ko baka so. A ƙarya ne mana, ƙarya ne mana, ƙarya ne mana, ƙarya ne. Ko baka sallah sai ka shiga, ko baka so sai an ja ka an kai ka. Yanzu wannan bai yi kama da drama ba. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ba zai yi ba mala. Aljannan malam lahira Najeriya ne. Ina ina eh eh